Aiwa, sannan 'yar uwata musulma, bayan tafiye da yayi yawa cikin mu gurin bokaye, sannan akwai tafiya gurin malaman sibo, wanda su ne muke kira da sunan malamai, alhali ba malamai ba ne ba. Duk malamin da ba karantarwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai koyar da ke ba, wannan ba malami ba sunan shi. Mu guji zuwa gurin su, mu guji tafiya muna kai musu kukanmu, ko mu ce su yi muna istikhara. Wannan ba istikhara ba ne suke yi, bal duba ne. Istikhara kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, ke kike yi ma kanki istikhara kamar yadda Manzo Allah ya koyar da mu. Zaki gan shi a cikin Hisnul Muslim yanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu istikhara. Ba wani yake miki ba istikhara, bal ke da kanki zaki ma kanki istikhara. Ba laifi ba ne ba idan kin ga mutum salihin bawa haka ko malaman da kika yarda da imanin su, zaki iya cewa ko a sa muna addu'a, ko kuma wani salihin bawa zaki iya cewa a sa muna addu'a, muna buƙatar addu'a. Amma wani zancen istikhara, wannan duba ne, duba ne suke muku, wannan ba malamai ba ne. Idan za ku nemi malamai, ku nemi malamai waɗanda za su koyar da ku koyarwa irin ta salaf, koyarwa irin ta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. Wannan su ne malamai. Kenan mu guji irin wannan malaman sibbon da 'yan duba, mu guje su. Aikin su guda da bokaye, kansu guda da bokaye. Irin aikin da suke shine bokaye suke yi. Duk ɗaya daga cikin wanda kika tahi, za ki iya rasa addininki, za ki iya fita daga cikin addininki, ki zama kafira kenan, ki zamo kina cikin hushin Allah, ki zamo Allah bai amsan sallaki, Allah bai son aikinki. Haka za ki mutu a arniya, matsawakin mutu kina tafiya gurin ɗaya daga cikin waɗannan mutane da muka zano miki. Allah ba ruwan shi da ke, ba ruwan shi da aikinki, kuma ba zai yafe miki ba idan kika mutu kina wannan aiki. ‘Yar uwata musulma, dan Allah idan kin ji nasiha, dan Allah ki gaggawa tuba. Wallahi wannan shine babban matsalolin da muke fuskanta a wannan lokaci. Wannan shine yafi damun mu a rayuwa. Wannan shine manya-manyan matsalolin da wallahi mata muka samu kanmu a ciki. Dan Allah mu shi nasiha. Allah yana son mu da alkhairi, kuma Allah ya gaya muna yanda zai muna rahma, yanda zai samu cikin jin daɗi a gobe kiyama idan dai mun ji tsoron shi kuma mun yi haƙuri. Kuma sannan Allah ya muna bayani akan azaba da ya tattali akan ta ga waɗanda suka yi taurin kai, waɗanda suka ƙi mai biyayya, waɗanda suka ƙi ma manzon shi ɗa'a. Kenan dan Allah mu ji tsoron Allah. Wannan abun da Allah ya faɗi haka ne. Mun yi imani akwai Allah, kin yi imani Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Kenan ki kama Alƙur'anin nan. In kika kama shi, ba wanda ya isa ya sha da ke. In kika yi imani da Allah, kika kama Alƙur'ani, wallahi ba wanda ya isa ya ja da ke. Duk wanda ya ce zai yi da ke, to nashi zai yi ƙasa. Ki yi imani da Allah, ki ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya, sai ki gani yadda rayuwarki za ta kasance. Za ki ji daɗin rayuwa, za ki ɗanɗana daɗin rayuwa. Amma wallahi duk tsawon rayuwar da kika yi kina biyan malaman tsibbo, kina biyan 'yan duba da bokaye, wallahi sai kin ji a da ba rayuwa ba kike yi. Idan kika tuba, sannan ne za ki ɗanɗana daɗin rayuwa. Dan Allah 'yan uwana musulmai, mu ji nasiha, mu tuba sam don mu samu mu kuɓuta. Allah ya kuɓutar da mu tare. Mu duka alkhairi ne muke so ma junanmu, muna so mu tsirata tare. Allah ya tsiratar da mu, Allah ya haɗa mu cikin kayan nan nashi masu tsada, wanda ya kira aljannatan tashi, wanda ya kira ta da kayan shi masu tsada. Inda Allah yake cewa inna sil'atallahi ghaliya, lalle kayan Allah nan masu tsada ne. To kenan mu yi ƙoƙari, mu yi gogoriyo, mu sha fama, mu samo wannan kayan Allah masu tsada. Tunda sanin kanmu ne, mun sani abu mai tsada ba a samun shi a banza. Abu mai tsada sai an ci wuya ake samun shi. Don haka haƙurin da Allah yake ba mu, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Shi mumini dama duniya gidan kasan shi ne, duniya gidan kasan shi ne. Duniya ba gidan jin daɗi ba ne ba. Duk yanda ka yi ka sa ta yi daɗi, ba za ta yi daɗi ba, tunda ba gidan jin daɗi ba ne. Duniya gidan ibtila'i ne. Za mu ga ibtila'o'i iri-iri. Allah ya yi kamu ne don ya jaraba mu. Wanda ya ci jarabawa za ya ga sakamakon shi aljanna ne. Wanda kuma bai yi haƙuri ba ya ci jarabawan nan, mun sani kuma sakamakon shi wutar jahannama ne, wal iyazu billah. Ina fata ga Allah da ni da duk wata Musulmar da ta ji wannan wa'azi, Allah ya tsiratar da mu, Allah ya sa mu cikin kayan aljannatan tashi da ya kira ta da kayan shi masu tsada. Allah ya tsiratar da mu, Allah ya sa mu a ciki, Allah ya sa mu shi nasiha, Allah ya sa duk aikin da muke irin na makirci da na shirke-shirke kamar yadda muka faɗi a cikin wancan makta, Allah Ubangiji ya sa mu yi gaggawa barin shi. Dan mutuwan nan fa ba mu san lokacin da za ta zo muna ba, za ta iya samun mu a gida, za ta iya samun mu a barci, za ta iya samun ba sai an yi rashin lafiya ba, za ta iya samun mu a tafiya, ba mu da labari mutuwan nan za ta zo muna kwasam. Dan Allah mu yi ƙoƙari mu kyautata halayenmu, mu yi ƙoƙari mu kyautata ayyukanmu, dan mutuwan nan in za ta zo, ta zo ta same mu a shirye. Dan Allah, dan Allah mu yi haƙuri, mu daina abubuwan da muke yi, makirci ne, munafurci ne akan junanmu, kai juna gurin bokaye ne, wajen malaman tsibbu. Dan Allah mu bari, mu bar shirka ga Allah. Allah baya son mu idan muna mishi shirka, Allah zai yi fushi da mu gabaki ɗaya. Saboda Allah, ina amfanin rayuwarki ƴar uwata musulma, ke da Allah ya fushi da ke? Fushin Allah fa, Allah ya fushi da ke, ina amfaninki? Ina kike jin daɗin rayuwa ke da Ubangijinki ma ya yi fushi da ke saboda shirka da shi da kike yi? Ya ce kake haɗa shi da wani abin bauta, shi kaɗai ya cancanta a bauta mishi, baya da wani abokin tarayya. Kenan ƴar uwata musulma, kamar yadda Allah ya faɗi, ya ce a kaɗaita shi, ki yi ƙoƙari, ki yi fama, ki je makaranta, a koya miki karatu, ki san yadda zaki kaɗaita Allah, ki san yadda zaki tafiyar da ibadarki, ki san yadda zaki mu'amalanci mutane. Dan Allah a mu'amalanci mutane da mu'amala kyakkyawa. Dan Allah mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu, mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu, mu yi ƙoƙari dan Allah mu gyara halayenmu, mu gyara mu'amalolinmu tare da mutane. Mu ji tsoron Allah, Allah ya kuɓutar da mu a tare. Wanda kuma bai ji tsoron Allah ba, ya yi taurin kai, ya ƙi ya kyautata, to makomashi jahannama ne, dama ya sani. Allah da ya kiyaye, Allah ya sa duk wanda ya ji wannan wa'azin, Allah Ubangiji ya sa in dai yana cikin waɗannan mutanen da suke aikata wannan abubuwa, Allah ya sa su yi gaggawan bari. Wanda kuma baya daga ciki, kuma ya ƙara kyautata mu'amalarsa kamar yadda yake, ya ƙara kyautata halayensa, ya ƙara kyautata kuma mu'amalarsa tare da Ubangijinsa. Allah ka kuɓutar da mu tare, Allah ka sa mu tsirata tare. Ya Hayyu ya Qayyum.